Bismillahirrahmanirrahim. Daga cikin mutane waɗanda suka yi biyayya 100% ga Ahlul Baiti alaihimussalam, akwai wata baiwar Allah wacce ake kira da Fatima binti Hizam. Wannan baiwar Allah ta kasance mata ne ga Ali alaihi salam, wanda ta kasance tana biyayya da ɗa'a 100% ga imamin zamaninta. Wannan baiwar Allah ta kasance kafin bayan lokacin da aka yi aurenta da Imam Ali, ta kasance matarsa, kafin ta shiga gidan Amirul Mu'minin Ali alaihi salam, take cewa za ta shiga wannan gidan ne da niyya ko domin ta yi hidima wa 'ya'yan Sayyida Zahara alaihi salam. Bayan auren da kasancewanta a gidan Amirul Mu'minin Ali alaihi salam, ta nemi Amirul Mu'minin Ali alaihi salam da ya saka ya sunanta, tunda sunanta Fatima, saboda kada ‘ya'yan Sayyida Zahara a lokacin da suka ji Amirul Mu'minin Ali alaihi salam yana kiranta da sunanta, ma'ana sunanta na asali, wannan abin ya tasarwa da 'ya'yan Sayyida Zahara kewa da tunanin mahaifiyarsu wacce irin sunanta ne. Daga ƙarshe Ali alaihi salam ya amshi shawaranta, yake kiranta da Ummul Banin. Sayyida Ummul Banin ta kasance tana da ‘ya'ya guda huɗu, waɗanda waɗannan ‘ya'yan nata ta shiryatar da su ko ta tarbiyyantar da su wajen biyayya ga imamin zamanin su, wanda waɗannan ‘ya'yan nata guda huɗu sun tarbiyyantu da tarbiyyan ita wannan baiwar Allah Sayyida Ummul Banin wajen yin hidima da kariya da biyayya ga imamin zamaninsu, wanda wannan ɗin ne ya kai ga sun yi shahada tare da wannan imamin zamanin nasu, Imam Al-Hussein alaihi salam, a filin Karbala. A cikin rayuwar Sayyida Ummul Banin akwai darasi sosan gasken gaske wajen sallamawa da hidimtawa imamin zamaninmu. Mu darastu da rayuwar Ummul Banin wajen tarbiyyantar da 'ya'yanmu ga sallamawa da biyayya ga imamin zamaninsu. Sannan mu siffantu da siffofi irin waɗanda suke jiran imamin zamaninsu suke siffantuwa da su. Mu yi mujahada, mu yi addu'a tuƙuru domin nema a wajen Allah Azza wa Jalla ya gaggauta bayyanan wannan imamin zamaninmu, wato Imamul Hujja, Imam Al-Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. Allahumma ajil liwaliyikal faraj.